Lokacin da Wakanda ta burge duniya da zane-zanenta na zamani, mutane da dama ba su san tasirin gine-ginen Hausawa ne ba da ke ɓoye a arewacin Najeriya da kudancin Nijar, inda bangwaye ke magana da iko, al'ada, fikira da kyawu maras gushewa. Fasaha da kuma adabin Hausawa sun bayyana ƙiri-ƙiri a wannan masarautar ta Wakanda da ke fim ɗin Black Panther. Hausa ma na ɗaya daga cikin yarukan da ke masarautar. Ka kalli gine-ginen Wakanda sosai, kana ganin zane-zanen masu ɗaukar hankali, gine-gine masu tsini, ɗauke da zankwaye. Waɗannan abubuwa duk sun yi kama da gine-ginen Hausawa da suka samar tun tale-tale. A yammacin Afirka, Hausawa na gina gidaje da ba kawai wurin zama ba ne, amma sun zama alamun matsayi, ƙwarewa da fasaha. Gidajen suna ɗauke da labarin gogewa, ƙwarewa da fikira ta wannan al'umma. Hausawa sun ƙware wajen tsara gine-gine da suka dace da yanayin hamada, ganuwa mai tsayi don ƙirƙirar inuwa, tare da rage raɗaɗin zafin rana da ka iya shiga kai tsaye. Tsarin soro da kudandami masu tsayi yana ba da damar musayar iska. Iska mai zafi tana tashi sama yayin da mai sanyi ke sauka ƙasa. Bugu da ƙari, katangar laka mai kauri tana hana zafi shiga cikin gida da wuri, tana sa gidajen samun iska mai sanyi. Wannan tsari yana nuna yadda Hausawa suka yi amfani da hikimar gargajiya wajen magance matsalolin yanayi. Amma kuma hakan bai hana su baje kolin fasaharsu ba. Suna amfani da dogayen katangun da suke da su don nuna ƙarfin iko, arziki da ƙwarewa ta hanyar zane-zane a katangun. Lallai Malam Bahaushe ya kai ƙololuwa a fasaha. Za mu iya cewa hakan ne ma ta sa aka yi amfani da al'adarsa wajen kwatanta yadda al'umma mafi ci gaban fasaha za ta kasance kamar a Wakanda. Ita kanta cibiyar Wakanda, wato birnin Zana, an yi amfani da adabin Hausa ne wajen laƙaba mata sunan. Sunan ne da aka samo shi daga kalmar zana ta layar zana, wadda ke nufin ɓoyewa ko ɓacewa ta hanyar amfani da sihiri ko wani ikon al'ajabi. Wannan ma'anar ta dace da wakiltar birnin Wakanda a matsayin birnin da ke ɓoye daga duniya, yana rayuwa cikin wani ikon al'ajabi da fasaha mai ban mamaki. Idan muka duba yadda tsarin birnin yake, za mu ga cewa babban wuri mafi muhimmanci a tsakiyar gari yake. Hakan kuwa take a tsarin biranen Hausawa. Misali, idan muka dubi gidan Rumfa, fadar masarautar Kano kenan, za mu ga yadda take a tsakiyar gari, kuma sauran gidaje mabambanta tsawo da tsari suka kewaye fadar, wanda haka lamarin yake a birnin Zana na Wakanda. Gidajen gargajiya na Hausawa sun kasance alama ce ta ƙwarewa da ɗaukaka. Gine-ginen tubali masu amfani da makuba suna da faɗaɗɗun fadoji masu ado waɗanda aka tsara da zane-zane masu ɗaukar hankali, wanda adon ke nuna arzikin gidan da matsayinsa a cikin al'umma. A Wakanda muna ganin irin wannan salo a cikin gine-ginen birnin, musamman adon bango da launin gine-gine masu kama da na makuba. Idan muka kalli wannan ginin, za mu ga yadda ya kama da zankwaye da ke a gidajen Hausawa. Kalli wannan zanen, ba shi ne wannan ba, wanda muke gani a wurare da dama a arewa? Muna iya ganin sama a tambarin jihar Kaduna. Zanen dai, wasu masana tarihi na ganin ya samo asali ne tun sama da shekaru 2000 da suka shuɗe. Masana tarihi da dama na alaƙanta shi da Yahudawa, dangin Arewa yadda ake masa laƙabi. Me yake alamtawa? Menene cikakken asalinsa? Menene muhimmancinsa da kuma dalilan da suka saka ya shahara haka? Domin samun amsar wannan tambayoyin da kuma cikakken tarihin wannan zanen, to ku biyo mu a shafinmu na YouTube. Ku bayyana mana ra'ayoyinku game da yadda ake zamanantar da gine-ginen Hausawa tare da fasahar tasu, kamar a wannan misalan.